Kayi ridda daga Tijjaniya, kayi ridda daga Tijjaniya. In ka isa ka kai wannan tallan mana wajen Ɗahiru Bauchi. Idan yanzu ni na karanta wannan Makari, idan na karanta ma wannan baka yadda ba, to bari in danna Ɗahiru Bauchi ya karanta ma waɗannan baituka daga Munyatul Muridi, ka ji hukuncin haɗin kai da mutanen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba. Yanzu bari mu ajiye zancen maganar ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai dan ba mu aiki da su ba. A tunda muna tattaunawa da wanda ya yadda da Tijjaniya kuma mun bashi ayoyin Qur'ani ba su yi amfani ba, to bari mu bashi ɗariƙar Tijjaniya. Idan da ina ta karanta ayoyin Qur'ani ba su saurare ni ba, yanzu in na karanto Munyatul Muridi ta tabbatar musu da cewa abin da suke kira zuwa gare shi kuskure ne, to ina ga za su saurare ni. Ibrahim Makari, da kai da waɗanda suke tare da kai akan wannan fahimta ta haɗin kai da waɗanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba, ga nasiha daga Munyatul Muridi ta Ibn Baba Al'alawi, bijimin shehin ɗariƙar Tijjaniya, daga kan baiti na 265. A baiti na 265, bayan yayi wancan babi, sai ya ce: wa man yujalis mubghida shaykhi halak wa dalla fi mahamihin wa fi halak wa shaddada an-nahya lana ar-rasulu fi dhaka falta'mal bima yaqulu ikhtar li nafsika alladhi ata'a inna at-tiba'a tasriqu at-tiba'a والشيخ قال هو سم يسري يحل من فعله في خسري وهو عند الصادقين قد وضح نعم وقد جرب ذلك فصح فالهرب الهرب عما قلت لك نصيحة ولو يكون ولدك والحذر الحذر أن تؤذي من كان أخاك في الطريقة احذرا لأنها عن شيخنا التجاني إذاية للمصطفى العدناني وسيد الوجود في ذا شددا مصرحا بنهينا مؤكدا وقال إن من يكون يفعل صار هباء في هواء عمل وذا لحب سيد الوجود حبيب حبه الكثير الجود أعوذ بالمصور العلي مما غدا إذاية النبي. Bari kuma fassara muku yan Tijjaniya. Na san dai yanzu kun yarda cewa Munyatul Muridi nake karantawa, to bari ku ji. Yace: wa man yujalis mubghida shaykh halak. Ibnu Baba Al-Alawi yace duk wanda ya zauna inuwa ɗaya da wanda yake kin Shehu Tijjani, wanda yake wa Shehu Tijjani inkari, duk ɗan Tijjaniya da ya je ya zauna da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, halak, ya halaka. Makari, a bisa ga ƙa'idojin ɗariƙar Tijjaniya, da kai da waɗanda suke tare da kai kun halaka. Ibnu Baba ya ce wa dalla fi mahamihin wa fi halak. Halak az-zulumat kenan ko az-zalam. Ibnu Baba al-Halawi ya ce kun bata, kun bata fi mahamihin, kun bata a cikin sahara ta bata, wa fi halak, kun bata cikin duhu, in dai kuka zauna inuwa ɗaya da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. To ina kuma ku je ku nemo haɗin kai? Sai ya ce wa shaddada nahya lana rasulu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya hana yan Tijjaniya zama inuwa ɗaya da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. Yace fi zaka falta'mal bima yaqulu. Dan haka yan Tijjaniya, ku yi aiki da abin da manzon Allah ya umarce ku gwargwadon aqidar Tijjaniya. To manzon Allah ne yazo ya hana su, yace su daina zama da duk wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. Yace ikhtar li nafsika alladhi ata'a. Shehu Ibrahim Makari, Ibnu Baba Al-Alawi, shehin ɗariƙar Tijaniya, yace maka in zaka yi haɗin kai, ikhtar li nafsika alladhi ata'a, ka zaɓi wanda ya miƙa wuya ga Shehu Tijani. Inna tiba'a tasriqu tiba'a, domin ana ji maka tsoron in ka zauna da wanda bai yarda da Shehu Tijani ba, kai ma nan gaba ka zo ka fara inkari ga Shehu Tijani. Yace wa shaykhu qala huwa simmun yasri. Yace Shehu Tijani ya ce yi min inkari wata guba ce da za ta iya naso. In ka zauna da wanda yake wa Shehu Tijani inkari, to guba ce za ta iya naso kai ma ta shafe ka. Yuhillu man fa'alahu fi khusri, zai kuma jefa ka cikin asara. Wa huwa inda sadiqina qad wada. Waɗanda suka karɓi ɗariƙar Tijaniya da zuciya ɗaya da ikhlasi, wannan abu ya bayyana gare su. Na'am, wa qad jurriba zalika fasa. An jarraba wannan, an gwada. Akwai mutanen da aka ga sun zauna da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, kuma da 'yan Tijjaniya ne, a ƙarshe su ma suka zo suka fara sukan Tijjaniya, suka fara sukan Shehu Tijjani. Ibnu Baba Al-Alawi yace musu wa qad jurriba, an gwada, na'am, wa qad jurriba zalika fasa, an jarraba an gani. Akwai 'yan Tijjaniyan da suka je suka zauna inuwa ɗaya da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, sai gashi su ma inkari ga Shehu Tijjani yayi musu naso, su ma sun fara inkari. Dan haka yace fal haraba al haraba amma qultu lak. Dan haka ka nisanci zama inuwa ɗaya da duk wanda yake inkari ga Shehu Tijjani. Nasihatan walau yakunu waladak. Ina ma nasiha, ko dan cikin ka ne da ka haifa, ka haifi ɗa ya tashi yace bai yarda da Shehu Tijjani ba, to ka kore shi daga gidan.
Ka haifi ɗa ya tashi ya ce bai yarda da Shehu Tijjani ba, a ƙa'ida ta addinin ɗariƙar Tijjaniya za ka kori ɗanka daga gidanka in dai ya tashi ya ce bai yarda da Shehu Tijjani ba. Walau ya kunu walada, ko ɗanka ne. Ya ce wal hazara al hazara an tu'ziya man, sannan a hirɗinku, a hirɗinku ‘'yan Tijjaniya, an tu'ziya man kana akaka fi tariqati ihzaran, kada ku cutar da ‘'yan uwanku ‘yan Tijjaniya. Profesa Makari, wannan abin da ka ɗauko na maganar haɗin kai da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba yana cutar da da yawa cikin ɗariƙar Tijjaniya, suna samun cutarwa. Kuma ƙa'ida ta ɗariƙar Tijjaniya shine ɗan Tijjaniya haramun ne ya cutar da ‘'yan uwansa ‘'yan Tijjaniya, kuma haramun ne ya zauna inuwa ɗaya da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba. To na rasa kai ta ina ka samu wannan haɗin kai kuma a matsayinka na shehun ɗariƙar Tijjaniya. Kai Makaru, wacce Tijjaniyar kake yi ne? Wacce Tijjaniyar kake yi? Da haka in ka isa, yadda kake zagayawa ka kai wa kowa tallan haɗin kai da waɗanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba, kake zuwa wajen kowa, ka je wajen wane, ka je wajen wane, ka je wajen wane, in ka isa a kai ka wajen Ɗahiru Bauchi. In ka isa ka je wajen Ɗahiru Bauchi kai masa bayanin cewa kana jagorancin wani haɗin kai tare da waɗanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba. Wallahi da Ɗahiru Bauchi ya ma bayanin hukuncin ka cewa ka yi ridda daga ɗariƙar Tijjaniya. Wa man yujalis mubghida shaykhi halak wa dalla fi mahamihin wa fi halak. Ka halaka, ka yi ridda daga Tijjaniya. In ka isa ka kai wannan tallan mana wajen Ɗahiru Bauchi. Ibnu Baba Al'alawi ya ce li'annaha an shaykhi na Tijani, saboda cutar da ɗan Tijjaniya ya cutar da ɗan Tijjaniya ya tabbata daga Shehu Tijjani, yana cewa aziyatul lil Mustafa al-Adnani. Cutar da ɗan Tijjaniya ya cutar da ɗan Tijjaniya, wannan cutar da manzon Allah ne, inji Shehu Tijjani. Yace wa sayyidul wujudi fi za shaddada musarrihan bi nahyina muakkida. Yace da haka manzon Allah ya hana ɗan Tijjaniya ya cutar da ɗan uwansa ɗan Tijjaniya. Sai ya ce wa qala inna man yakunu yaf'alu, manzon Allah ya ce duk wanda duk ɗan Tijjaniya da yake cutar da ɗan uwansa ɗan Tijjaniya, sara haba'an fi hawa'in amalu. Makari, aikinka zai zama haba'an mansuran, aikinka zai zama haba'an mansura in dai kana cutar da ƴan uwanka ƴan Tijjaniya, kana zama da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, kana neman haɗin kan wanda ba su yarda da Shehu Tijjani ba, ka taka tun daga Abuja kana yawo, ka tsuguna nan ka tashi can, kana neman haɗin kan mutanen da ba su yarda da Shehu Tijjani ba. To ga sakamakonka a ɗariƙar Tijjaniya shine wai manzon Allah ya ce aikinka zai rushe gaba ɗaya domin kana cutar da ƴan uwanka ƴan Tijjaniya. Yace wa zali hubbi sayyidil wujudi habibi hubbi nal kasiril judi a'udhu bil musawwiril ali mimma gada aziyatan nabi, a'udhu bil musawwiril ali mimma gada aziyatan nabi. Da haka suka ce Allah ya rufa mana asiri mu cutar da ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, tunda cutar da ɗan Tijjaniya cutar da manzon Allah ne. Idan yanzu ni na karanta wannan Makari, idan na karanta ma wannan baka yadda ba, to bari in danna Ɗahiru Bauchi ya karanta ma waɗannan baituka daga Munyatul Muridi, ka ji hukuncin wato haɗin kai da mutanen da basu yadda da Shehu Tijjani ba. Me hukuncin haɗin kai da mutanen da basu yadda da Shehu Tijjani ba?
Wato haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani.
Makarkaji, Ɗahiru Bauchi ya ce maka haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani wannan zai raba ka da Shehu Tijjani. To ya rage ga naka Makari, ko dai ka zaɓi Wahabiyawa, mu kenan ko da kake zuwa zawarci wajen mu kana neman haɗin kai, ko ka zaɓe mu ko ka zaɓi Shehu Tijjani, in ji Ɗahiru Bauchi. Ba za ka iya haɗa biyu ba. Ɗahiru Bauchi ya ce maka in ka haɗa kai da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, to wannan zai raba ka da Shehu Tijjani. Wato ko dai mu da bamu yarda da Shehu Tijjani ba kai haɗin kai da mu, ko kuma ka je ka rabu da Shehu Tijjani. Amma kana tare da Shehu Tijjani kuma kana neman haɗin kai da mu, mu da bamu yarda da Shehu Tijjani ba, Ɗahiru Bauchi ya ce maka wannan abu ba zai yiwu ba, ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa ba zai haɗu ba.
Haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba. In an ɗauke menene ya sunan abin nan da ake network, in an ɗauke service, kana riƙe da abin baya yi.
Ka ji Makari? Dan ma karkace baka gane ba, Ɗahiru Bauchi ya sake ma misali. Ko ka dage cewa kai ɗan Tijjaniya ne, in dai ka zo zawarcin neman haɗin kai wajen mutanen da ba su yarda da Shehu Tijjani ba, to za a ɗauke maka sabis, za a ɗauke maka network ɗin ɗariƙar Tijjaniya, ko baka yadda ba. Ko kana riƙe da SIM card ɗin ɗariƙar Tijjaniya, to daga can za a kashe maka network. Ka gane Makari? Ka gane wannan misalin? Misali ne na Ɗahiru Bauchi mai kyau ya baka.
Ko da sim ɗin ɗariƙar Tijaniya a wajenka, za a kashe maka network in dai kace za ka yi haɗin kai da mutanen da ba su yadda da Shehu Tijani ba. Shehu Tijani bai yadda da shirka ba. Ko dai ka riƙe Shehu Tijani shi kaɗai, ko kuma ka riƙe waɗanda ba su yadda da shi ba. Amma ka zo ka haɗa kai shirka, ga Shehu Tijani ga wanda ba su yadda da Shehu Tijani ba, makar wannan kwamacala Ɗahiru Bauchi ce ma ba za ta sabu ba.
In ya riga an ɗauki sabis. Wa mai Munyatul Muridi me ya ce ne? Wa man yujalis mubghida shaykhi halak.
Kaji, in ni baka yadda ba, tun ɗazu nake karanta muku, in ba ku yadda ba, wa man yujalis mubghida shaykhi halak halak wa dhalla fi mahamihi wa fi halak. Ko ba haka na karanta ba? Ba su yadda ba. To ga Ɗahiru Bauchi ya ce, mai Munyatul Muridi ya ce.
Wa dhalla fi mahamihi wa fi halak. Duk wanda ya haɗa zama da maƙiyin Shehu Tijjani ba larura ba, ganin dama.
To kaji makari, ba lalura ba, da ganin daman ka ka ɗauki kafa kana wankewa daga can, daga wannan gari zuwa wannan gari, wai ka zo neman haɗin kai kuma wajen maƙiyan Shehu Tijjani, mutanen da ba su yarda da Shehu Tijjani ba. Ga hukuncinka a wajen Ɗahiru Bauchi.
A wannan ya halaka, ya ɓata cikin, a wannan ya halaka, ya ɓata cikin, a wannan ya halaka, ya ɓata cikin.
To kaji, ka halaka makari, kun halaka, kun yi ridda daga ɗariƙar Tijjaniya, kuma za a ɗauke muku network, in ji Ɗahiru Bauchi. In ji Ɗahiru Bauchi ya ce za a ɗauke muku network ko ba ku yadda ba, kun ce ku ‘'yan Tijjaniya ne, kun yi ridda daga ɗariƙar Tijjaniya. Ɗahiru Bauchi ya ce maka ba zai haɗu ba. A musulunci mu ba ma tare da kai. Allah ya ce mana: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa a'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Mu addinin mu na musulunci, Allah ya hana mu mu zauna inuwa ɗaya da kai makari. Allah ya hana mu. Allah ya ce in mun manta ma, in mun tuna, maza mu tashi daga inda kake, saboda kasancewar ka ɗan Tijjaniya mai ɗauke da miyagun aƙidu. Mu ba za ka taɓa zama ɗan uwanmu na haɗin kai ba sai ka tuba, ka yi wanka daga miyagun aƙidun ɗariƙar Tijjaniya. To can ma Tijjaniyar ta sallame ka in dai ka zo wajen mu neman haɗin kai. Mu da bamu yarda da Shehu Tijjani ba, ɗariƙar Tijjaniya ta sallame ka, in ji wa? In ji Ɗahiru Bauchi. Magana ta ƙare, karatu ya ƙare jama'a, karatu ya ƙare, ya rage gare ka ka zaɓi wanda ka ga dama. Jama'a, saura kiran waya kawai, saƙo ya isa, kiran waya kawai ya rage.